بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان، وبعد. A darasi da muke karatu a littafin Alkaba'ir na babban malami a Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab, Allah ya masa rahma. Yau za mu tashi darasi na 7, inda malam yake cewa bab dhikru iradatil uluwi wal fasad. Babu dhikri iradatil uluwi wal fasad, babin da yake ambatan cewa yana daga cikin kaba'ira, manya-manyan laifuka, iradatul uluwi wal fasad, nufin wato ɗaukaka a bayan ƙasa, wal fasad da fasadi. Abin da yake nufi da al'ulu, ɗaukaka a bayan ƙasa, yana nufin cewa mutum ya yi nufin cewa ya yi girman kai akan ragowar mutane, ya fi kowa ɗaukaka a bayan ƙasa, yana da alaƙa da girman kai. Abu na biyu, al'ulu yana sa mutum ya ƙi karɓar gaskiya, kamar yadda wancan babi da muka karanta na alkibru ya yi bayani. Idan mutum ya ga cewa shi ya fi kowa, kenan babu wanda zai gaya masa gaskiya. Abu na biyu kenan. Abu na uku shine izira annas, duk wanda yake jin ya fi kowa zai rena su, zai rena su. Kaga kenan al'ulu fil ardi, abin da ake nufi mutum ya ji cewa shi ya fi kowa ta yadda ba zai karɓi gaskiya ba, ya rena kowa, sannan ya ji cewa shine maɗaukaki akan kowa. Wal fasad, fasadi ko shine sabo, kowane nau'i na sabo a bayan ƙasa ya shiga sunan fasadi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi fasadi a bayan ƙasa bayan an inganta ta ita ƙasar. Ma'ana inganta ta, Allah ya aiko annabawa sun kira mutane zuwa tauhidi, zuwa ga da'a. To duk wanda ya juya wajen aikata shirka da kuma sabo, to yayi nufin fasadi kenan a bayan ƙasa. Kuma a nan ya ce iradatul uluwi wal fasad, babu zikir iradatul uluwi. Kenan irada abu ne wanda yake cikin zuciya, nufi, mutum ya nufaci wannan ɗabi'a da wannan hali mara kyau, kaga yana da alaka da laifi na wanda yake da alaka da zuciya. In ba manta ba, malam yana bayani akan kaba'ir wanda suke da alaka da zuciya. Malik ya ce wa qaulillahi ta'ala, da faɗin Allah maɗaukaki, tilka darul akhirah naj'aluha lil ladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Allah ta'ala ya ce tilka darul akhirah, waccan da aka aje wa mummunai, ad-darul akhirah, gidan lahira da ake bayani, ad-darul akhirah naj'aluha lil ladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Allah ya ce za mu aje ta, mu keɓance ta gidan lahira. Ma'ana abin da ake nufi da ad-darul akhirah, gidan aljanna da rahama da ba Allah zai yi ga bayinsa a gobe kiyama, ya keɓance ne lil ladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada, ga waɗanda ba sa nufin neman ɗaukaka a bayan ƙasa, wala fasadan ko kuma ɓarna, wal aqibatu lil muttaqin, kuma kyakkyawan ƙarshe yana ga masu takawa. Malam ya kawo wannan aya domin yayi bayanin cewa Allah ta'ala ya bayyana a wannan aya cewa gidan lahira, addarul akhirah, rahamarsa da gidan aljanna ya keɓance ne ga waɗanda ba su siffanta da wannan sifa guda biyu ba. Sifa guda biyu nan shine iradatul ulu fil ardi wal fasad, nufin ɗaukaka a bayan ƙasa da kuma yin fasadi, barna a bayan ƙasa. Tilka darul akhirah, wannan aya ta zo ne a ƙarshen kissa da Allah ta'ala ya bayar na Karuna. Inna Karuna kana min qaumi Musa fabaga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirata wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wa la tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha.
La yuhibbul mufsidin. Kaga aka ce wala tabghil fasada fil ard. Kaga suna yi masa nasiha ne, domin Karuna yana jin yafi kowa a bayan ƙasa, tunda yana ganin yana da dukiya, Allah ya bashi dukiya. To ba wai dan dukiyar ba, a'a, ya ƙi karɓar gaskiya saboda yana ganin ba wanda ya isa gaya masa gaskiya tunda yana da wannan dukiyar. Annabin Allah Annabi Musa alaihi salam ya masa nasiha, bayan Allah sun masa nasiha na abin nan mutanen kirki, amma duk bai ji ba, duk bai ji ba. Saboda me? Yana ganin cewa shi ai yafi kowa, shine ake masa wannan nasiha. Wala tabghi al-fasada fil ard, kada ka nufi barna a bayan ƙasa. To sai Allah a ƙarshen kissa din yake cewa tilka ad-darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Allah ya ce ya aje gidan lahira, ma'ana lada da gidan aljanna da zai bayar ga kadai waɗanda suke la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Kenan mutum ya nufi cewa shi wato ya fi kowa ɗaukaka a bayan ƙasa, yana nufin girman kai da isa da ƙin karɓar gaskiya da kuma nufin ɓarna a bayan ƙasa, to wannan ya zama wannan abin da ya aikata laifi ne, kuma babban laifi. Domin ai Allah gashi ya ce me, ba zai ba da gidan aljanna ba ga mai wannan sifa. Ita kuma kaba'ira, kamar yadda tun farko aka yi bayani, shine laifin da zai haramta wa mutum shiga aljanna. Duk wani laifi da za a yi a ce ba za a ba mutum aljanna ba, ya zama daga cikin kaba'ira. Sannan kuma an ambaci abubuwa guda biyu wanda dama an ambace su a baya. Na farko shine nufin al'ulu fil ard, iradatu al'ulu fil ard, mutum ya ji ya fi kowa, wanda ɓangare na kibru, girman kai. Kuma dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana ma'anar girman kai. Da aka tambaye shi sai ya ce me? Al-kibru batarul haqqi wa ghamtun nas, kin karɓar gaskiya, tun kuɗe ta, da kuma rena mutane, da kuma rena mutane. To wannan shine wani nau'i na al'ulu fil ard wanda dama yana cikin kaba'ira. Sannan al-fasad, al-fasad ya duk wata barna, wani sabo ya shiga al-fasad. Duk wani wata barna, wani sabo ya shiga al-fasad, sabo wanda Allah ya hana yi. To kaga a nan manya-manyan sabo ma sun shiga al-fasad. To duk wanda yayi wannan an ce ba za a bashi gidan aljanna ba. To saboda haka wannan ya nuna wannan ɗabi'a ɗin yana cikin, suna cikin kaba'ira da Allah ta'ala yake hana mutane shiga aljanna dan su. Saboda haka malam ya kawo wannan aya. Sai hadisi da ya kawo an Anas rahim radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, akhrajahu. Hadisin Anas ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ɗayan ku ba zai zama mai imani ba har sai ya so ga ƴan uwansa abin da yake so wa, abin da yake so wa kansa, abin da yake so wa kansa. A buɗe wancan masallacin mata ɗaya daga cikin su. Saboda haka wannan a hadisi da malam ya kawo a wannan babi, ko akwai wanda zai gaya mana munasaba da babin? Me yasa ya kawo wannan hadisi a wannan babi? Gashi ana maganar cewa an hana mutum yayi me? Yayi iradatul ulu fil ardi, ya nufi ɗaukaka bayan ƙasa, ɗaukakar da za ta ki karɓar gaskiya da kuma nuna cewa ya fi kowa, kuma kada yi fasadi. Kuma sai malam ya kawo wannan hadisi. Me ya alakar babin da hadisi? Na'am, na'am malam. Na'am.
Saboda nuna mutane cewa kowa daidai yake da kowa.
Na'am.
Kada wani ya ji ya fi wani. Abin da mutum ya so kansa, mutum ya so ga ɗan uwansa.
Na'am, ya ce hadisin yana nuna cewa kowa ɗaya yake, tunda ana maganan ulu fil ard ko cewa mutum yadda cewa ɗaya yake da kowa, kuma kada kuma to amma aka ce ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa.
Amma in har zai so wa ɗan uwansa abin da zai so.
Kenan ba zai yi iradar ulu fil ard ba. In har zai so wa ƴan uwansa abin da yake so wa kansa, to ko ai ba zai so ya yi mai ba, ya ɗaukaka ya rena kowa ba. Kenan zai so ya zama daidai da balma, kamar yadda muka karanta a baya abin da aka rawaito daga ɗaya daga cikin sahabbai, in za ku tuna Abu Qatada, da ake magana cewa an hana girman kai, to me tawazu, kankan da kai, me ya ce?
Duk wanda ka haɗu da shi ka ga ya fi ka.
Yace duk in ka tadda musulmi, in ka fita daga gida, duk musulmin da ka gamu da shi ka riƙa jin cewa yayi me, ya fi ka. Kaga wannan shine ka kaskantar da kanka, ba ka jin ga wani wanda ka fi. To kaga hadisin yana nuna cewa Ɗabi'ar da ake so mai imani ya siffanta ya shine kada ya ji yafi kowa, ya so wa kowa abin da yake so wa kansa na me, na daidaito da ɗaukaka. Amma ɗaukaka ce yadda kake so wa kanka so wa ɗan uwanka irin wannan. Kaga kenan ba za ka nuna kafi wani ba kenan, ko ba haka ba? Kuma a nan ya ce imanin ɗayan ku la yu'minu, an kore imanin, ba zai zamo mai imani ba. Wannan yake nuna maka rashin siffanta da wannan sifa tawaya ce babba a cikin imani. Domin an ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba lillahi, hatta kaga gaya ce, har sai kayi wannan kafin wannan ya tabbata, har sai ka so ga dan uwanka abin da kake so ga kanka kafin imani ya tabbata a cikin zuciyarka. Kenan ya nuna wanda bai so ga ƴan uwansa irin abin da yake so wa kansa, kowane irin abu ne kuwa. Kana son ɗaukaka, to ka so wa duk ƴan uwanka mummunai haka. Kana son arziki, ka so musu da haka. Kana son zaman lafiya, ka so musu da haka. Kana duk abin da kake so ga kanka, ka so wa ƴan uwanka irin wannan. In kai haka, a nan ne imaninka zai cika imani. Amma in har kana jin cewa ba ka san wani ya samu wani abin da kake da shi ko kake so, to akwai tawaya a cikin imaninka. Akwai tawaya a cikin mummuni mai imani na gaske, zuciyarsa a wanke take, baya kyashi ga wani, baya gilli ga wani, baya hasada ga wani, balma yana son ya ga ƴan uwansa irin yadda yake cikin ni'ima da kwanciyar hankali, haka yake so kowa ya kasance. In haka ne ko kaga ba zai nufi duk yin kawo barnar da za ta kawo ma'ana ta cutar da wani ba a bayan ƙasa, ko ba haka ba? Tunda an hana yaɗa barna, to ko in dai an hana, to ba za ka yi abin da zai zamo dalilin lalata rayuwar mutane ba na yin sabo, wanda sabo sababi ne na kawo barna a bayan ƙasa. Kowane irin sabo kuwa, domin sabo zai sa ma a hana ruwan sama. Wa ka cuta? ‘Yan uwanka bayan kanka. Ka yi sabo, Allah ya riƙe ruwansa. Ka yi sabo, Allah ya ɗauke albarka. Ka yi sabo, masifa ta faru a bayan ƙasa. Kaga ba za ka so mutane wannan ba. In ko haka ne kenan ba za ka yi fasadi a bayan ƙasa ba. Fasadi kuma shine duk wani nau'i na sabo. Ba za ka yi ƙarya ba, ba za ka yi namimanci ba, ba za ka yi da makamantan wannan. To wannan a hadisi malam ya kawo ne saboda masu imani na ƙwarai su ba sa sanya gille a zukatansu ga 'yan uwansu, suna so 'yan uwansu abin da suke so kansu, ba sa rena 'yan uwansu. Sannan malam ya kawo hadisi wa Nabi Muhammad Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Hadisin Abdullah dan Amr dan As, Allah ya kara musu yarda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku baya cika, ɗayan ku ba zai zama mai imani ba hatta yakuna hawahu, har sai san zuciyarsa ta kasance taba'an lima ji'tu bihi, mai bi ce ga abin da na zo da shi. Wannan hadisi malamai da cewa Imam Nawawi ya ce hadisin hasan ne, amma dai malamai sun kawo dalilai da bayanai cewa hadisin yana da rauni. Amma akwai hadisai masu kama da wannan wanda suke nuna imani baya cika hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in, har sai mutum ya so ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. In ko ka so shi dole ka so abin da izo da shi, ko ba haka ba? To saboda haka imani baya cika sai ka wato sanya karkatar zuciyarka ta dace da abin da ma'aikin Allah ya zo da shi. Zuciyarka duk abin da annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam da shi, shi kake so. Abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙi ko ya kore, kai ba ka son wannan. Imaninka baya cika har sai ka samu wannan, har sai ka samu wannan. Son zuciyarka, karkatar zuciyarka ta dace da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Duk abin da yake baya cikin koyarwarsa, to kai ba ruwanka da wannan abin, ba ruwanka da wannan abin. To kaga waɗannan kullum ake nanata cewa ana magana imani baya cika, imani baya kammala. Kowa ya auna ya gani abin da ake faɗa ya dace da shi. In bai dace ba, kai ka san kana da matsala, kai ka san kana da matsala. A ce son zuciyarka ce ga abin da yake shine daidai abin da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, amma kana ji ba za ka iya yi ba ko ranka baya so, kaga imaninka akwai ayat tambaya ciki.
To wannan hadisin da malai ya kashi kuma me munasabarsa da babin iradat al'ulu fil ardi wal fasad? Zahiri shi kan ma baya buƙatar dogon bayani ai, ko ba haka ba? Kamar munasabar ta fito fili dalilin. To me alakar?
Shine in dai mutum baya son ɗaukaka, baya son ɗaukaka, baya son neman ɗaukaka da fasadi, ba zai ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saboda akasin haka in ka so fasadi a bayan ƙasa kenan ka ci karo da abin da ma'aikin Allah ya zo da shi. In dai kana da imani to ka kyamaci al'ulu fil ardi wal fasad, jin ɗaukaka a bayan ƙasa da fasadi, ya nuna ka yadda zuciyarka ta ba abin da annabi ya zo da sallallahu alaihi wasallam. In ko akasin haka ne to kaga baka zuciyarka bata so abin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba. Bab al'adawa wal baghdha, babin da yake ta daga cikin manya-manyan laifuka na zuci akwai adawa da kuma ƙiyayya. Al'adawatu wal baghdha. Al'adawa yana nufin kamar dai da Bahaushe yake cewa adawa, to amma sai ce baghdha ƙiyayya. Me bambancin adawa da ƙiyayya? Kamar abu ɗaya ne, sai dai kuma in ka kalle su akwai nau'i na ɗan, to me bambancin?
Al'adawa kamar abu musulmi da kafiri, cewa na aduwwan layi.
Yace in an ce adawa kamar tsakanin musulmi da kafiri, kaga amma inda Hausa ce adawa ba jituwa kenan, ko ba haka ba? In ka ce kuma ba jituwa kamar bai ba da ma'anar ka ce tsakanin musulmi da kafiri ba jituwa, wace irin jituwa? Ita ma sai ka fassara. Ƙiyayya kuwa to ita ma dai mai ƙi, jin haushi, abin da baya so shine ya ƙi, bughd, al-bughd, ƙi, ƙi. To adawar fa? To idan kana so ka fassara a shari'ance, yaren shari'a, ba za ka iya fassara adawa ba, dan adawar Bahaushe ba ita ce ta shari'a ba. Shi yakan fassara wasu abubuwa gwargwadon yadda ya fahimta, amma in ka koma shari'a za ka tadda ba haka ba ne. Da yawa in an tambaya an ce kisan gilla, sai ce shine kisa na ganganci. A ba haka ba ne. Gila abin da ake nufi a yaren shari'a shine kisa na cin amana, shine kisan gilla, kisa na cin amana. Me cin amana? Shine ka yadda da mutum kuma ya zanto shine sababin da za a kashe ka a dalilin. Ka yadda da shi, kana ganin kana da aminci da shi, sai a yi amfani da shi a ce ya je ya fito da kai lungu, ya ce da Allah ina kiran ka a waje kaza, dan da ka san abokan gaba ka da zaka ka ɗauka ba zai sai ha'ince ka. To kaga wannan gila kenan. Ba wai irin na Bahaushe a ce kisa na ganganci, a ba haka ba ne. Kaga yaren shari'a daban, shi kuma abin da Bahaushe ya fahimta. To haka nan adawa, an ce yan adawar siyasa, kaga ka ce gaba, a'a ba gaba ba ne. Adawa daban da wanda Bahaushe yake faɗa, adawa a yaren shari'a kuma daban. In kana maganar yaren shari'a in ka ce adawa, to tana magana ne mu'amala tsakanin musulmi da kafiri, shine adawa. Kuma wace iri? Abin da ake nufi da adawa shine abin da shari'a ta hana ga mai imani dangane da wanda yake kafiri. Me ta hana to? Abubuwa guda biyu ne, almuwalat wan nusra. Ba za ka fifita kafiri akan musulmi dan uwanka ba, ba za ka taimaki kafiri akan musulmi dan uwanka ba. In kai haka to kai wa dan uwanka, kai adawa dan uwanka musulmi, wanda asali ya kamata aka san haka ne. Za ka taimaki musulmi ne idan yana faɗa ko yana rigima da wanda yake ba musulmi, shine asali. Ba wai ka taimaki wani musulmi akan musulmi ba, sai ka taimaki musulmi akan wani. Sannan ba za ka kaunaci wanda ba musulmi ba ƙauna irin wacce kake wa musulmi. Shine abin nan muwala ko mahabba ta nusra, da kuma wato ka taimake shi kuma ka jibince shi, ka fifita shi akan wanda ba shi ba. Ko mun lalacewar musulmi mai imani, ko da yana da sabo, ya fi kafiri wanda bai yarda da Allah ba, ya fi shi, saboda wannan asalin imanin. Ba za ka ce ai kafirai sun fi amana ba, a'a, ina amana tunda suka ƙi amana Allah kwa, babbar amana ta Allah, wanda Allah ya ce wa akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu. Kaga ai Allah ya riƙe amana tsakanin shi da bayi, ya ce alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Ranar kiyama kafin a mu zo duniya duk Allah ya riƙe amana tsakanin shi da mu bayi, cewa mun yarda shine ubangijin mu abin bauta. Kafiri ko ya ce shi bai yarda da ita ba. To kaga babbar amana ma ya karya, to ina kuma ga amanar duniya.
Kyale dai mai imani ne a samun raunin imani ya zamo bai riƙe amana ba, amma kuma babbar amana ta yadda da Allah da bauta masa, wannan ya riƙe ta. In yayi wannan yayi babbar amana, duk da cewa wannan ma dai tana da alaka da imanin. An gane ko? Amma bayan da za a ce kafir ya fi musulmi amana, tunda shi babbar amanar ma ya riga ya soke ta, bai yadda da amanar shi tsakani da Allah ba. To saboda haka abin da ake nufi shine ba za ka yi gaba da ɗan uwanka musulmi ba, ba za ka yi ƙiyayya da shi ba. Irin gabar da kake da wanda ba musulmi ba, irin ƙiyayya da kake da wanda ba musulmi ba. Ita ma za mu yi bayani me ake nufi, domin in ka koma za ka ga duk hadisai, Ƙur'ani ma da hadisai duk suna bayanin ƙauna ga mai imani ya kamata kai wace iri ƙauna, ba wai ƙauna ta ɗabi'a ba. Ƙauna ta ɗabi'a da za a samu masifa musulmi ya aure ba Yahudiya ko ba Nasariya, zai ƙaunace ta ko ba zai ƙaunace ta ba? Ƙauna ta ɗabi'a matarsa ce, zai ƙaunace ta. Amma kuma duk da cewa matarsa ba zai ƙaunace ta irin yadda zai ƙaunaci kuma musulmi ba. Kaga wannan ƙauna ta ɗabi'a, ko ya zamo Allah ya tsare mahaifinsa ko ɗan uwansa ba musulmi ba, zai ƙaunace shi ƙauna ta ɗabi'a, jini ya haɗa su. Amma kuma duk da haka ya fi son musulmi fiye da shi wannan ɗin. In wani dalili ya kama, zai fifita musulmi akan shi wancan ɗan uwan nashi. Kuma dan ka koma hadisai za ga cewa ƙauna da ake tsakanin masu imani daban ce, wannan ba a iya wato yin ta ga wanda ba musulmi ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kal jasadil wahid. Misalin musulmai mummunai dangane da ƙaunar juna, tawad shine mawadda, ƙauna da tausayin juna da jin kan juna, kamar jiki ɗaya ne. Ta yadda jiki guda ɗaya inda wata gaba ƙanƙanuwa za ta taɓu, a ce ai yatsa ƙaramar ai yatsa, to ragowar jiki sai sun yi mai, sai sun san labarin cewa wannan ba ta da lafiya. Haka ya kamata. Kaga wannan ai akwai wani nau'i na me, na kusanci da wato alaƙar da ba zai yiwu a ce wanda ba musulmi kai masa irin wannan. An gane ko? Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-muslimu akhul muslim, kuma ya hana duk abin da zai haifar da kiyayya da gaba. Dan me? Dan ana so ka yi soyayya da dan uwanka. La tahasadu wala tabaghadu wala tanajashu wala, kar ku yi hasada, kada ku yi abin nan a kiyayya, kada ku yi juya junan ku baya, kada ku yi, saboda me? So ake ku zama wa kunu ibadallahi, ku zamo ƴan uwa bayan Allah, ƴan uwan juna. To saboda hakan ana batun mawadda, dan uwanka mummuni ƙauna ya kamata ka kaunace shi, ba za ka yi gaba da shi ba, ba za ka ƙi shi ba, ko da ku yi maka wani abu ya yi ma laifi. Shi yasa ma Allah ta'ala a cikin Alkur'ani ya bayyana wanda ya kashe musulmi da cewa me? A dan uwansa ne. Me Allah ya faɗa lokacin da ake bayani game da biyan diya a suratul Baqara? A ƙwarai da gaske. Game da diya, wa ada'un ilaihi bi ihsan. Me ayat tace? A fil qatl al hurr bil hurr wal 'abdu bil 'abdi wal untha bil untha, sai ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un. A ba Bakara take ma? A to ai ana faɗa sai ka halarto ayar. Faman ufiya lahu an akhihi ko shay min akhihi shay, idan dan ya kashe dan uwansa, kaga kashe shi fa yi fa, amma duk da haka an ce me? Dan uwansa. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, ya kashe dan uwansa kuma da ganganci, me ya kamata a yi? A kashe shi, domin ya ce kutiba alaikumul qisasu fil qatl. In ya kashe a kashe shi, amma sai ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un wa ada'un ilaytu, sai aka ce an yafa kisa biya diya. To ɓangare biyun duka sai aka yi musu nasiha. Kai wanda za a ba wa diya ka neme ta ta hanyar me da ta dace, shi wanda zai bayar da diyar kuma ya bayar ta hanyar, kaga duk da cewa kisan ganganci ne, amma kuma gashi an ce me dan uwansa ne. Kaga ashe to me ƙarshen abin da za a iya cutar da musulmi? Kisa. Amma duk da haka ba a ce ba ya zama abokin gabarsa. Duk da haka aka ce dan uwansa ne, ya kashe shi, amma Dan uwansa ya kashe, dan a nuna maka muni na ka kashe musulmi cewa dan uwanka ne fa. Shi yasa a wajen giba ma aka yi magana game da ayuhibbu ahadukum an yakula lahma, yanzu zaka so dan uwanka ya kwanta matacce kana yankan naman sa? Ai ba za ka mai hankali ba. To kaga da ana nuna maka duk abin da zaka yi dai dan uwanka ne, dan ka san wannan. In dai musulmi ne, duk abin da zaka cutar da shi, cutar da dan uwanka ke yi. Sai aka hana. To ba za ka yi gaba da kiyayya da dan uwanka musulmi ba. Shi yasa sai malam ya kawo aya ya ce wa qaulillahi ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Fa in tanaza'tum fi shay, idan kuka yi jayayya a cikin wani abu, farudduhu ila Allahi war rasul, kuma yi da shi zuwa ga Allah da manzansa. Shay fi shay'in, a cikin wani abu. Me wani abun? A shay aka ce. Kaga asalin ayar abin da ake magana, abin da zai fara zuwa maka magana ce ta shari'a, ko ba haka ba? In ka koma baya kaɗan ka karanto ka haɗe da wannan, za a ga cewa magana ake ta abin da ya shafi shari'a, abin da ya shafi halal da haram, abin da ya shafi dokoki na shari'a. In kuka yi jayayya akan wani al'amari na addini, kuma yadda shi zuwa ga Allah da manzansa. Allah shine kuma yadda shi zuwa ga zancen Allah, Alƙur'ani kenan, nan dokokin Allah suke. Sannan kuma ila rasul, kuma yi zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma iya nan ake jayayya? Ha? Har za a yi jayayya ma abin da ya shafi gona, bata shafi rayuwa personal ba, gona, ko ba haka ba? Gona rayuwa ce ta mu'amala yau da kullum. Za a yi rigima a kasuwa ko ba za a yi ba? Ai ba za ka ce wannan ai ba harka addini ba ce, ai akwai dokokin Allah a ciki. Saboda haka shai ya shiga komai da komai. Idan kuka yi rigima kai da makocinka akan katanga, yayi maka abin nan, ya buɗe taga, ko kuma yayi maka banɗaki a cikin ɗakin kwanciyarka, ko kuma yayi maka rijiya a cikin bangon gidan, sai mai farduhu ila Allah, domin yin hakan zai haifar da husuma tsakanin ku, husumar da za ta haifar da mai gaba, kuma an hana gaba da adawa. Saboda haka duk al'amuran rayuwarku ku musulmi, ku koma zuwa ga hukuncin Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam. Dan me? Dan kada ku haifar wa kanku al'adawa wal baghdha, adawa da kiyayya da kuma gaba. Domin ba a so musulmi yi gaba da dan uwansa. Wato so ake hadisin wa kunu ibadallahi, haka ake so ku sa shi a aiki. Ka ji kana son aramma dan dan uwanka ne, ba wai kana nufin an ce dan uwanka kawai ka tuna wanda aka haife ku tare uban ku ɗaya. A'a, musulmi shine dan uwanka. Wancan zai zama ma wa dan uwanka ba idan ya ƙi bin hanya ta, wanda kuma yake hanya ta daidai dan uwanka ne. Yayin da wato imaninsa da kuma riko da daidansa yayi, sai ƙaunarka ta ƙara ƙaruwa gare shi. Dan uwanka uwarku ɗaya ubanku ɗaya, idan ya saba wa Allah sai ka ji kana ƙinsa saboda ya ƙi bin Allah. Haka ake so mu zama, haka ake so. Asali kenan fa, asali kenan, haka addinin yake. Saboda haka ba a san mu haifar da abin da zai zamo mana ya haifar da gaba da kiyayya, ka ji baka san dan uwanka kawai dan wani dalili na mu'amalar rayuwa. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah, in kun saba cikin wani abu kuma da hukunci zuwa ga Allah da manzansa. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil dhalik ismi khairul lakum wa ahsanu ta'wila, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Kaga mai da shi zuwa ga Allah da ma'aiki yana nufin duk wani abin da kuka yi jayayya to ku yi mai da shi zuwa ga hukuncin Allah, dan kada ya haifar muku da bai kamata ka yi abin da ɗan uwanka za ka yi. Shi yasa aka ce kar kai wa ɗan uwanka hasada, domin in ya gane ya san baka ƙaunar shi. Ka samu ni'ima, ya kamata i tilasta zuciyarsa ta yi maka murna, ba ta ji haushin dan me ka samu ba. Ko da yake ba ta so ɗin, amma dai ka ce ta yi haƙuri, ba haka ya kamata ba. Idan da kai ka samu ba za su ji daɗi ba? Ha? To wa ya samu ɗin? Kai ne a fakaice, dan ɗan uwanka ne ya samu. In ya samu baka samu ba? Eh? Ka riƙa jin haka. In ɗan uwanka ya samu alheri ka riƙa jin kamar to kuma in da kai ɗin ne ai zaka ji daɗi. To ɗan uwanka ma kai ne ya samu. Da ya samu kai ka samu, ka riƙa ji dan me? Dan ka nuna mata kar ta yi ƙyashi dan ya samu. Dan yayin da na gane kana jin haushi na samu ni'ima, to kuma sai in fara me?
Sai watakila ya haifar da wani abin cewa baka so na, in baka so ni kuma zan so ka, abu ƙauna da yan haka kuma a kiyayya da ragowar abubuwan da aka hana. Ko a kasuwanci ne, kai wa ɗan uwanka gaskiya, in ya ji daɗi sai ya ƙara danƙon yan uwantaka. Amma in kai masa zambafa a kasuwanci, ka ribace shi bai gane ba, ka ci kuɗinsa, sai daga baya ya gano, zai so ka? Ko mun kankanta abin da kai masa wannan hilar, zai so ka? To ka haifar da abin da za ku yi gaba, kuma an hana ku yi gaba. An fahimta ko? To yin abin da zai haifar muku da gaba yana cikin manyan laifuka, ma'ana abin da zai sa adawa da kuma ƙiyayya tsakanin masu imani. Shi yasa muka ce wannan ana magana ne game da abin da yake na tsakanin mummunai, tsakanin mummunai. Amma su kafirai akwai abin da yake nasu su, shine albirru wal ihsan. Su wannan an wajabta mana kyautata musu da ihsani kafirai, amma ba za mu ƙaunace su mu fifita su akan musulmi ba. Amma adalci da kyautata musu wannan wajibi ne mai musu. An gane ko? Wajibi ne mai musu adalci. Sannan kuma shi ai ita ɗabi'a ta zuciya, ko da kafiri ne ma alheri, ba za ka so alherin ba? To in ka so alherin kuma ba za ka so wanda ya ma alheri ba? Za ka so shi, amma so ne wanda yake nisbi, ma'ana ya danganta. Za ka so ka ce kai wannan kafirin wallahi mutumin kirki ne, ai ba laifi ba ne, haka ne, ya kyautata maka. Amma duk da abin da ya mana kyautawa, kar ka manta bai kyautatawa kuma Allah ba, tun da yaki ya bauta wa Allah. Alhali Allah ya halicce shi, duk wannan ni'imar da Allah ya masa dan ya bauta mana, sai yaki. To zaka so shi iya wannan abin nan level na abin da yake na kyauta, amma kuma zaka ki shi a matsayin yaki Allah, yaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce kad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wal ladina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah, sai ce kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha. Kenan wannan adawa da baghdha in dai kafiri ne dole akwai ta, tunda yaki Allah, tunda ka ki Allah kuma ba yadda za in soka, ba yadda za a yi ba zan ƙi ka ba, tunda ka ki Allah ka ki Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma ƙin nan kuma na aƙida ne wannan, ba za ka fifita shi akan musulmi ba, ba za ka so shi sanda kake wa musulmi ba, ba za ka jibince shi irin jibinta ta abin nan ba, abin nan taimako da nusra, ba za ka yi masa akan musulmi ba. Amma za ka yi masa adalci, za ka zauna lafiya da shi, za ka yi husnul jawar da shi, ma'ana kyakkyawan zama da shi. Domin Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min an tabarruhum. Kaga albirru wal wannan wal qist, adalci da kuma kyautata. Wannan ba zai hana kaiwa kafiri shi ba. Dan me? In kuna zaune lafiya da kafirai shikenan, babu misali yaƙi, ba rigima tsakaninku, sai a zauna lafiya. Ka kyautata masa, ya kyauta maka, duk ba laifi ba ne, duk ba laifi ba ne. An gane ko? Ka ba shi kyauta ya baka, ku yi kasuwanci, ku yi makotaka, duk wannan babu addini bai hana ba. Duk mu'amalar da zaka yi ta kyauta zaka yi wa kafiri, amma a iya iyakar da ba tare da zarmewa irin yadda zaka yi mummuni ka fifita shi akan mai imani ba. Zaka yi iya yadda zai gane kyan musulunci, domin in ka yi ba kai zai kalla Ahmadu ko Ibrahim ba, wanda zai kalla shine musulunci, ko ba haka ba? In kai masa ba daidai ba ce wannan mutanen, yana nufin addinin ka yake kallo. In ka masa daidai kuma ya ce wayannan mutanen, yana nufin kamar yadda a kudu ake, in ka je kudu ka ce abin nan me suke cewa Bahaushe ne ma, abin nan aboki, aboki. Kaga sun ce ma sai ce a ai aboki yana da kirki. Ka san kirkin Bahaushe wai shine ɗabi'ar mu ta nan, su ba sa yin ta a can. Shine in ka ga mutum ma'ana ya shiga wata masifa, kai maza ka masa taimako, sai su yi ta mamaki, ce wannan mutanen mutanen kirki. Kaga ya faɗi yana abin nan, ka je ka taimaka ka ga me za a yi, su ba ruwansu, saboda ba imani da tausayi, mafi yawansu ba su da wannan. To kaga ai wannan ɗabi'a ce da a bar yabo, shine kyautatawa kowa. An gane ko? To saboda haka a bambance tsakanin wancan da wannan. Saboda haka adawa da ake nufi da bagza ana nufin kada ka yi wa ɗan uwanka adawa, kiyayya da kuma gaba, da kuma gaba. Ina ga aya nawa malam ya kawo? Aya biyu ko?
Shine kad kana lakum uswatun hasana fi Ibrahim wal ladina ma'ahu idh qalu liqaumihim. Wannan aya ta biyu tana magana cewa tsakaninka da kafirai akwai adawa da baghdha da kiyayya, amma wacce take ta aqida, tunda yaki Allah yaki Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ma ka ki shi a wannan. Amma kuma wannan baya hana zama tare, mu'amala, kyautatawa, ku yi wa junanku wannan, addini bai hana ba. To kenan wannan yana nuna cewa gaba da ƙiyayya tsakanin masu imani babban laifi ne. Ka ƙi ɗan uwanka kai adawa da shi kaba'ira ne. An gane ko? Babban laifi ne. Malai ce babul fuhsh, babin da yake magana game da alfasha. Babin da yake magana game da alfasha. Me alfasha? Shi ma dai mutane an ce alfasha a yare na mutane haka abu ɗaya suke, ko wani abu za su tuno kawai sai abin da yake me alfasha? Sabawa Allah. Ya ce alfasha shine sabawa Allah. Malam Salisu, me alfasha? Ya ce abubuwan da wai mutum zai mai laifuka shine alfasha? Ƙirƙirar ƙarya. Ha? Barna. To ana dai ta maimaita abu ɗaya ne ai. Duk sai mu lissafo duk laifuffuka mu ce su ne kenan. Ko ba haka ba? An ce alfasha me ake nufi? Abubuwa marasa kyau. Shi kenan. Komai ma ya shiga kenan. To amma a yaren shari'a ka koma Qur'ani ka ga abin da aka ambaci alfasha. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. La tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa yatina bi fahishatin. Lafazin shari'a in aka ce alfasha ya fi karkata zuwa ga abubuwa guda biyu, zina da luwaɗi da kuma baza'a, mummunan zance. Su biyu aka fi cewa alfasha. Da cewa ana iya gaya wa ragowar laifuka ma alfasha, domin alfuhshu asalinsa abin da ya kai matuƙa wajen lalacewa, wajen shine ake cewa fuhsh da larabci. Ko da ciwon aka ce fahusha, ma'ana ya kai me makura wajen girman ciwon, ana iya faɗa haka. A ce istafhasha, yayi muni. Kaga aka ce yayi muni, komai zai iya kaiwa muni, ma'ana ya kai gaya wajen lalacewa. An gane ko? Asalin lafazin a larabci. Amma a yaren shari'a in an ce alfasha ya fi karkata zuwa ga waɗannan abubuwa guda nawa? Biyu. Ayan nan ta al-ahzab dangane da matan manzon Allah, mai Allah ya ce? Aran ba na ya nisa annabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna. Sai aka ce me? Aka jero abin nan, abubuwa da aka hana su ko? A ciki akwai me? Wa ata'na Allah wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu. Ha. Wa yutahhirakum tathhira. Fi buyutikunna min ayati Allah wal hikma. Inna Allah khabira. Ha? Yaman ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'azabu. Ana buƙata a ɗan riƙa abin nan ɗin ayoyin ana halarto da su. Kaga man ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyinatin. Yanzu ana magana da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me ake nufi a ramma? Duk wacce ta zo da alfasha mabayyaniya, me ake nufi? A'a, a'a. Ai sun fi ƙarfin a jingina musu wannan. A'a. Ai kaman faɗin Allah ta'ala ne da yake gaya wa Annabi la in ashrakta, da wa ake magana? A'a. La yahbatanna amaluka, da wa ake magana a ayar? Sallallahu alaihi wasallam. Amma ba da shi ake ba hakikatan da yawa. To kaga ba za ka jingina ka ce shi ba zai yi ba, ko ba gane ba, su ma ba za su yi ba. Saboda haka sai a ce wanda ya laifi babba, kuma su ka duba matsayinsu ba za su yi wannan laifin. To kaga kenan in an ambata ya danganta da abin da aka ambaci alfuhshu game da shi, sai ka kalli siyakin abin, ma'ana inda abin ake magana, sai ka ce to yana nufin kenan abu kaza. An gane ko? Kaga a can an ce la taqrabu zina, ƙwarai an faɗa a fili zina cewa innahu kana fahishatan, alfasha ne. To duk abin da yake da alaka da wannan sunan shi alfasha, Allah ne ya faɗa a Qur'ani. Sannan magana mummuna, batsa, zagi, ashar yana cikin alfasha, domin Allah ya ambace shi, domin a waccan aya ta at-talaq ana nufin mummunan zance ne.
Domin mace idan aka sake ta a gidan kuma aka ce ta yi idda a gidan mijin, tana da nau'i na me damuwa. Saboda haka duk abu kaɗan za ta iya sakin baki ta faɗi mummunar magana. To shi ake nufi a nan, illa an yatina bi fahishatin, ba ana nufin ta je ta kawo wani gidan ba, zai wahala a yi haka tunda gidan dama gidan jama'a ne. Abin da ake nufi ta faɗi maganganu tana mai da magana wadda ta na'am yin abubuwa wanda yake mummuna musamman na magana. To haka nan kuma kaga ana nufin sabo da aka ce in ittaqaytunna a nan, ah sorry, can baya kai, abin nan, man ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'azabu da'fain. Kaga ana nufin aiki wanda yake bai dace da matsayinsu ba, abin da yake bai dace da. Saboda haka alfuhshu a nan ana nufin daga cikin kaba'ira akwai alfasha. Wa'annan duk abin da muka ambata sun shiga ciki, shine abin da ya shafi alfasha na zina ko kuma makamancin wannan luwaɗi misali, ko kuma baza'a, mummunar magana, shi ma laifi ne babba. Ashar, batsa, wannan yana cikin manyan laifuka dan an hana. Sannan da kuma laifuka wanda suke sun yi muni, wanda suke sun yi muni, duk suna iya shiga wannan. To wannan yana cikin kaba'ira. Me yasa sai malai kawo wa qaulillahi ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun. Ga ma aya malam ya kawo. Kaga wannan aya tana da alaka da me? Da kazafi. Kazafi shine tuhumar mutum da zina, mutum a tuhume shi da zina. Kaga kazafi a cikin abin nan, wannan zancen Allah ya kawo wannan ayar An-Nur. To saboda haka yin kazafi yana daga cikin alfasha, tunda mun ce alfasha munanan abubuwa, kuma kazafi yana cikin munanan abubuwa. Saboda haka wanda ma yake so yake nufin mummunan abu ya kasance a cikin mummunai, to shi ma yin hakan ya zama daga cikin alfasha. Ma'ana so yana so ya ga lalacewar 'ya'yan musulmi, ko yana so ya ga lalacewar musulmi su zama masu alfasha, nufin wannan ma yana daga cikin kaba'ira. An gane ko? Ba wai mutum ya yi alfashan ba kawai, yin ta dama laifi ne, a'a har ma ya nufi cewa kowa ma ya faɗa cikin wannan laifin, ko abu ya yaɗu a cikin 'ya'yan musulmi. To wannan yana daga cikin mai alfasha, nufin cewa mutum ya so ya ga barna ta yaɗu a cikin masu imani. Mai imani ko na gaskiya baya so ya ga mai barna ta yaɗu a cikin masu imani, hakan yana damunsa. To alamar imani na gaskiya. Amma ko oho ana yin barna ana alfasha, to ya nuna mutum bai damu ba. Kuma Allah ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu, lalle waɗannan da suke so suke nufin alfasha ta yaɗu a cikin masu imani, lahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi. Kaga duk abin da aka yi abin nan alkawarin azaba yana cikin kaba'ira, yana cikin kaba'ira. Mai imani na gaskiya baya son ya ga barna ta yaɗu a cikin masu imani, amma wanda yake mai raunin imani shine yake son ya ga barna tana yaɗuwa, yana so ya ga ana tafiya babu abin nan, babu sutura, yana so ya ga abin nan ayyuka na sabo a fili ana yi. Kaga wannan bai da imani na cikakken imani. Wa qaulillahi ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, wa idza nasahu lillahi, idza nasahu lillahi wa rasulihi ma 'alal muhsinina min sabil. Ita wannan aya malam ya kawo ta domin ta zamo akasi na waccan aya ta farko. Lalle waɗannan da suke so suke nufin alfasha ta yaɗu a cikin masu imani suna da azaba mai girma mai raɗaɗi. Akasin wannan kuma shine me? Idza nasahu lillahi, karanto mun kafin wannan rabin aya ce, mai ayat ta ce? Laysa ala du'afa'i wala ala almarda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajan idza nasahu lillahi wa rasulihi. Kaga an ambaci wa'insu mutane iri uku, laysa ala du'afa'i wala ala almarda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna. Abin nan masu rauni wanda ba za su iya fita yaƙi ba, domin an ce a fita jihadi wajibi ne kowa ya fita. To amma wa'annan mutane uku Allah ya yi musu rangwame, ya yafe musu. Su ne masu rauni, dattijo mai girma, mara lafiya, marda, sannan da kuma waɗanda ba su da halin guzirin da za su iya fita. La yajiduna ma yunfiqun, ba su da hali kuma ba wanda zai taimake su ya ba su guziri. To Allah ya ce babu laifi, an yafe musu.
In ba su je yaƙi ba. Kuma jihadi, kar ku manta, wajibi ne a wancan lokacin a yanayin da ake ciki. Haka idan irin wannan yanayi ya faru aka ce kowa ya fito a je dole, to shugaban ya faɗa dole a fito. Amma wayannan jinsi uku an musu ne afuwa, amma da sharadi, idan nasahu lillahi, idan sun nufaci nasiha ga Allah da manzansa. Ma'ana abin da ake nufi, suna nufin alherin da Allah ya ce a nufata a cikin wannan. Wato suna zuciya suna cike da cewa ina ma muna da iko, ina ma ina da ƙarfi, wallahi da sai na fita. Tsoho marar abin nan bai da ƙarfi, amma zuciyarsa ta damu. Mara lafiya yana kwance, ina ma ina da lafiya da na fita. Wanda bai da hali, wala idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu tawallaw wa aynuhum min ad-dam'i hazanan alla yajidu. Wa'anda suka zo suka ce ga mu muna da lafiya da ƙarfi amma ba mu da guzuri, manzo Allah ce to ne ba abin da zan baku, sai su koma suna hawaye suna kuka. Kaga wannan sun yi nasiha ga Allah da suna nufin da gaske cewa suna nufin kasawa ce ta sa suka yi me. To ana so mai imani ya zama yana nasiha ga Allah da maki, ana nufin ya zamo yana nufin alheri, abin da Allah yake so shi yake so, abin da annabi yake so shi yake so da gaske. To Allah baya son yaduwar alfasha. Ya kamata kai ma ka yi nasiha ga Allah da wannan, ka ki alfasha a ranka. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam baya son yaduwar alfasha, kai ma kamar yadda annabi baya so, kai ma ka ki yaduwar alfasha. Kaga shine idza nasahu lillahi, ka nuna abin da Allah baya so kai ma baka so, abin da annabi baya so kai ma kayi nasiha ga Allah da ma'aiki kenan. Amma idan ka zama ko oho ba ruwanka ma, ya nuna baka yi nasiha ga Allah da ma'aiki ba, baka damu ba. Alhali Allah ya ce mai imanin gaskiya yana damuwa in ya ga barna tana faruwa baya so. Mai imani na gaskiya abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana in ya ga yana faruwa baya so, yana jin kunci, yana jin damuwa. Wannan alama ta me kenan? Ta imani na gaskiya. Amma duk wanda yake yana da raunin imani shine wanda zai ga barna a fili kuma baya damuwa, bai yi nasiha ga Allah da ma'aiki ba kenan. Alhali Allah ya hana, ma'aiki sallama ya hana, amma kai baka damuwa da shi. Mutum ya ga 'ya'yansa mata ba sa sutura kuma bai damu ba, ya ga matarsa ta yi ado, ta yi kwalliya, ta bula turare za ta fita unguwa, ya ce mata a da lafiya. Subhanallah, a da lafiya. Duk ba ta yi abin nan a fuskarta ba, kuma ta sa turare kuma ba ta yi lullubi ba. Amma duk da haka kaga wannan baya kishin abin da Allah yake kishi. Allah baya so abin da Allah yake so in mace za ta fita cikin sutura, bai yadda sa turare ba, bai yadda ta yi kwalliya ta fita ba, saboda Allah baya son haka. Amma kai baka damu ba, so ma kake a yi hakan, to kaga kana son abin da Allah baya so ke. To wannan baka yi nasiha ga Allah da ma'aiki ba. Kaga kuma akwai matsala kenan. Zaka iya zamowa cikin innal ladina yuhibbuna an tashi alfahisha kenan. Kana son kenan barna ta yadu, to duk wanda yake son wannan to ga sakamakon sa, lahum azabun alimun, kuma ina fi dunya wal akhirah. Ba wai a lahira kadai ba fa wannan azabar, har a duniya ma wallahi sai Allah ya jarrabe ka da azaba mai raɗaɗi tun a duniya, sai ka ga sakamakon wannan kin da baka nuna ga abin da Allah baya so ba, kin da baka nuna ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam baya so ba, to tun a duniya Allah ya ce sai ya ɗanɗana wa mutum ko da tun kafin a je kiyama tukun. Saboda haka sai mutum mai imani ya kiyaye wannan. Lalle ka kiyaye san yaduwar alfasha, kamar yadda ba a so kai ɗin ka yi alfasha ɗin kuma ka ƙita, shi ma imani ne. Rashin ƙinta to baka yi nasiha ga Allah da ma'aiki ba, kuma zaka iya shiga cikin wacce aya ta farko. Na
Akaramakallahu, kamar masu ba wa iyalansu mata damar kasuwanci haka, wacce har wani lokacin mace za ta tafi kamar kwana 3, 4, sati.
to ai wannan ban san ana yi a cikin mutanen mu ba. Wai wasu suna ba wa iyalansu dama su yi kasuwanci, har ma ya bata lasisi za ta iya tafiya daga nan zuwa Kwatano ta yi sayayya, daga nan ta je Anacha ta yi sayayya. Mata sau kuma ta aure ana yi, amma ba dai Hausa ba. To wannan ai wannan wani abu ne daban. To gaskiya ni ban san ana yi ba, saboda a shari'a ba a ce ba za ta yi kasuwanci ba, za ta yi, amma sai dai in kafarsa kafarta ko tare za su riƙa tafiya kuma da lullubi. Amma in ba haka ba to ya shiga cikin, wato ya shiga cikin laifin cewa baya kishin iyalansa, kuma ya saba wa Allah da ma'aikinsa a san, domin an ce mace bai halatta ta yi tafiya ba sai da zuma haramin.
Idan za ta yi tafiya sai haɗa ta da ɗanta balagagge, ko ta yi tafiya da mahaifinta ko da wanta ko da kananta ko da shi mai gida. Su je Kwatano, su je Anacha, su je Dubai. Amma ta ita kadai? A to wannan sunan shi da yusi, wanda baya kishi, kuma manzo Allah ya ce da yusi baya shiga aljanna. Haka annabi ya faɗa. La yadkhul jannata da yus, ba zai shiga aljanna ba. Me yin wannan? Da yusi ne, baya kishin iyalansa. Ta ita kadai? Ai ban ma san ana yi ba, ta nake kabilu ne suke yi. To wanda ga lokaci yayi za mu dakata a nan. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Na'am, baba me yake cewa? A saurara, a saurara. Na'am. Na'am. Zuwa kasuwa mai nisa kamar a ce ko Kwatano ko wane ne ko Abuja, amma a cikin gari. Eh. Amma a cikin gari fa, a cikin gari idan tana cikin sutura babu laifi, an akwai buƙata ta je ba laifi.
Wai kamar nan da Rimin Gado.
To Rimin Gado ba ai tafiya ce, bulaguro ce Rimin Gado. Bulaguro ce mu a wajen mu, in ga Rimin Gado da Gwarzo da Kura ko Ƙarfin ma duk ai ina ga bulaguro, duk abin da za a yi bulaguro to dole ta yi tafiya da muharraminta, ko da ɗanta balagagge, ko da wanta, ko da ƙaninta, ko da mahaifinta, ko da mai gidanta, wajibi ne. Amma zuwa kasuwar Rimi ko kasuwar Sabon Gari ko kasuwar Kwari, kaga wannan duk a cikin gari ne, wannan za ta iya zuwa. Na'am. Na'am. Allahu akbar. To ai ka san wani lokaci ya ce wani ma malami ne amma matarsa tana zuwa cin kasuwa a wani gari. Zai iya zamowa, ka san ita malinta Allah gafarta suna ta tara. Zai iya zamowa ya sani, amma ya sani kuma ya take sani, to wannan duk ba sai mun yi magana ba. Sai mu ce wal qur'anu hujjatul laka, alqur'ani hujja ce gare ka, ka riƙe kai aiki da shi, ko kuma ka sani ka take, kuma wannan sai gamuwarka da Allah, sai a tambaye ka a gaban Allah, ka sani eh, to me yasa ka yi? To wannan kuma kaga akwai matsala. Yawwa, to wannan ba daidai ba ne, kar mu tsawaita. Na'am.
Kamar
Na'am.
hikima misali da aka ce ba a so kamar mata su riƙa irin wannan tafiye-tafiyen wanda za su iya jan hankalin mazaje akan
Ba wannan ba ne, ba wannan ba ne.
kamar tsohuwa wadda take.
Ba yana cewa wai hikima wai saboda kada mata wai su ja hankalin wasu ba haka ba ne. Hikima shine dan kare mutuncin mata, domin ita tafiya bulaguro tana ɗauke da abubuwa da yawa. Duk da cewa yanzu abubuwa sun yi sauƙi, amma ka koma shekara 50 100 baya, ya kake tunanin bulaguro? Kai ka san yadda ake tafiya kuwa? Daga nan zuwa in za a je Makura ko za a je Zaria a shekara 50 baya, ka san tafiya ce mai wuya sha'ani. To a ce mace ita kadai za ta yi tafiya, ba komai yana iya faruwa a hanya. Shine dalilin dan kare mutuncin mace, domin ita ba kamar namiji ba ce. Yanzu misali a zamanin baya shekara 150 200 ana iya ribata mutum a hanya a mai da shi bawa. Namiji ya fi sauƙi a mai da shi bawa ko mace? Wanda namiji a kama shi ya zama bawa da sauƙi, amma mace saboda mutuncinta. So saboda haka mace ba a so ta tana iya tozarta, ba da ba a yanzu ma in za a tafi ba a hatsari a hanya, kuma an yi ba a mutuwa, ba a samun rauni ko a shiga garari. To yanzu mace ba ta da kowa a yi irin wannan, ya kake tsammani? Ai ta tozarta, ta tozarta, bare namiji ma ya kare, bare mace. To saboda haka mutuncinta ake so a kare, shi yasa ba a yadda ba. Amma in tana da muharraminta, Allah kalle akwai wanda zai iya kula da mutuncinta da kare mutuncinta. Sabanin in ya zamo kawai ta tafi ita kadai, ba wanda, ba ruwan kowa, ta kanshi yake, waye zai damu da ita? Sai ma ya zama ta shiga cikin garari, irin yadda ake tsare mutane ana sace mutane yanzu. A sace mata misali, ya kake ji a sace matarka ko yarka ko mahaifiyarka? Masifa ce ba karama. Wanda a sace namiji, duk abin da za a yi, amma mace mutuncinta yana da daraja, ba a so a bijirar da ita ga abin da zai tozartar da mutuncinta. Saboda haka shi yasa ake kare mutuncinta. Na'am.
Akaramakallahu, ko masu zuwa biki haka, irin biki ba a garin su ba.
Ba magana kasuwanci kaɗai ake ba, ai tafiya bulaguro ake magana, ba wai iya kasuwanci ba. Duk inda za ta yi bulaguro da ya fita daga abin nan tafiyar yini, Da dare kamar yadda za a cin hadisi, yini ba yadda ta yi tafiya ba, tafiyar da za ta kai yawan walela ko illa ma azu maharami. Ga hadisi nan ƙarar yayi bayani. Duk wata tafiya da za ta yi, za a yi ƙasar a cikin. Na'am. Haji da umra, malamai sun ce akwai arrufka al'amina, suka ce akwai karabka amintacciya. A zamanin da an za a yi tafiya irin wannan, akan tara jama'a ne gayya gari guda da mayaka, kuma su tsare mata da matayensu da matan amine da wane ne, a tsare a tafi. In ma yaƙi ya kama za a dan da tafiya ake fa cikin shirin yaƙi ba na gaske. Sai wasu suka ce in amintacciya ce jama'ar, ana iya tana iya tsare mutuncinsu a yi yaƙi, ana ganin suna iya karewa, to shikenan. Shi ma ɗin malikiya ce ta faɗa haka. Yanzu kuma suna cewa ai saboda yanzu tafiya ce ta awa 4, kuma in a cikin gayya ce da hukuma ta bata kariya, domin yanzu suna ƙarƙashin kariya ce tawa hukumar alhazai. Kuma hukuma, an kan ce maka hukuma, ka san dai yawa ba wai mutum ɗaya ko biyu ba ne, hukuma aka ce. To a ce hukuma za ta bada kariya ga wasu mutane da mata a ciki za a yi tafiya, ba za ka samu aminci ba? Kana jin cewa hukuma ba za ta ƙyale a cutar da waɗannan mutane, shi yasa aka ce ana iya shiga cikin wannan. Shi ma malamai sun yi ta tattaunawa akai. Saboda haka dai wannan mas'ala ce daban da kar ta fitar da mu daga abin da muke ciki. Mu dakata a nan saboda lokaci. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.